نبينا محمد وعلى آله. Zuwa wannan wuri, wannan masallaci mai albarka na Anas bin Malikin radiyallahu anhu da ke wannan gari mai albarka na Sokoto, a wannan majalisi namu na muhadara da kwamitin wannan masallaci ya shirya ƙarƙashin jagorancin Malam Bello, Honorable Bello Aliyu Goronyo, wanda zai gudana a wannan maraice insha Allahu akan maudu'i da muke da alaƙa da shi yanzu, shine maudu'in layya. Zamantowar sallar Idi ta karanto, to shine wannan kwamiti ya shawara a gabatar da wannan gagarumar muhadara akan abin da ya shafi layya. Sannan kuma alhamdulillahi Allah ya mana gamo da katar da ɗaya daga cikin hamshakan malamai da muke da su, kuma fitacce kan abin da ya shafi hadisi da fiqhul hadis, Malam Idris Garba, jazahullahu khairan, shi muka gayyato don ya gabatar mana da wannan muhadara a wannan wuri. Don ya gabatar mana da wannan muhadara a wannan wuri. Kuma Malam Idris dama ba bakon wannan masallaci ba ne, ya saba gabatar da muhadarori game da maudu'ai da suke tasowa. Alhamdulillah, kuma wannan muhadaran ma ya taɓa gabatar mana da ita 'yan shekarun baya akan abin da ya shafi layya. To muka ga muhimmancin a sake kawo wannan muhadara, ga layya ta matso kusa, akwai buƙatar a san hukunce-hukuncenta da ladubanta. Ba tare da na ɓata mana lokaci sosai ba, insha Allah zan gabatar da abin magana zuwa ga baƙon mai jawabi, Malam Idris Garba, domin ya ci gaba da ba mu abin da ya ƙunso mana a wannan maraice. Malam Idris Garba, faltatafaddal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم. أما بعد، malamai da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 5 ni miladiya 2024. Muna gode masa da Allah da ya tara mu a wannan wuri don tattaunawa akan abin da ya shafi ibadar layya. Malamai sun ta maganganu dangane da tarihin layya, ina ne ya samu layya ta samu asali. Wasu malamai suna jinginawa ga kisar Annabi Ibrahim alaihi salam tsakaninsa da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, cewa daga nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka samu asalin layya. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ya daɗe bai haihu ba, ya kai wurin shekaru 90, ya alwashi idan Allah ya ba shi ɗa to zai yanke ya ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi haihuwa, aka haifar mai Annabi Ismail. Bayan haifar mai Annabi Ismail, sai da ya girma ya kai ƙarfinsa ya kai yadda zai iya kama ma mahaifinsa aiki. A lokacin ne Annabi Ibrahim sai ya yi mafalki ranar daren 6 ga wata kenan. Aka wayi gari 6 ga wata, daren 6 ga watan Zulhijja, ya wannan mafarkin, aka ce ma: "Ya Ibrahim, aufi bi nazarika, ya kai Annabi Ibrahim, ka cika alwashinka." Ya wayi gari 6 ga wata, sai ya ta taraddudi, wannan mafarkin da ya yi daga Allah ne ko kuwa daga shaiɗan ne? Bai zartar da komai ba. Sannan sai daren 7 ga wata kuma ya yi, ko daren 7 ga wata ya fara mafarkin, aka waye gari 7 ga wata. Daren 8 ga wata kuma ya mafarki, aka waye gari 9 ga wata. Aka ce ma: "Ya Ibrahim, aufi bi nazarik, ya kai Annabi Ibrahim, ka cika alwashin da ka yi na cewa za ka yanke ɗanka idan Allah ya baka ɗa." Ya waye gari 8 ga wata, har yanzu yana taraddudi, daga Allah ne wannan mafarkin koko daga shaiɗan ne? Wasu malamai suka ce dalilin da ya sa aka sanya wa ranar zaman Mina 8 ga wata yawmut tarwiya kenan. At-tarawwi bi ma'ana at-taraddud wa shak. Sai ta taraddudi, yayi mafarkin kuma daren 9 ga wata, aka wayi gari 9 ga wata. Da aka wayi gari 9 ga wata, Arafa annahu min Allah, sai ya gane cewa wannan mafarki da ya daga Allah ne. A wurin da ya wannan mafarkin, wurin ne Arafa, sai aka sanya ma wannan suna Arafat. Arafa annahu min Allah. Saboda haka 9 ga wata, washe gari 10 ga wata, sai shiri duk gaba ɗaya na ya yanke Ismail. Sai ya zo da shi a Minan, ya ɗaure masa fiska, ya zo don ya cika wannan alwashi tsakaninsa da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ya kwantar da shi, zai yanke shi, sai Allah Subhanahu wata'ala ya sa aka kawo mai rago, aka zo aka fanshi Annabi Ismail. Ya yanke ɗin, ko da ya diba, ashe ba ɗansa ne yanke ba, rago ya yanke. Allah Subhanahu wata'ala ya ce: "Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin." Falamma aslama, da suka miƙa wuya, da shi uban da ɗan, duk gaba ɗaya sun miƙa wuya ga Allah. Don ce mai wai: "Inni ara anni azbahuk, ni fa kai ɗana na yi mafarkin fa cewa na yanke ka." Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya ce: "Ya abati if'al ma tu'mar, ya babana, ka aikata duk abin da aka umarce ka da shi. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, za ka same ni cikin masu haƙuri in Allah ya so." To sai suka miƙa wuya, ya je kwantar da shi zai yanke, sai Allah ya fanshe shi. To wannan fansar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya mai, wasu malamai suka ce asalin samun ibadar layya kenan. Kuma sai kasance a Minan ne ake hadaya, nan ne kuma ake layyan ga mahajjata. Wannan ragon kuma da aka fanshe shi, wasu malamai sun ce ragon da Habil ya gabatar ne a lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin." Habil da Qabil, rikicin auratayya ya shiga tsakaninsu, kamar yadda malamai suka ambata. Aka ce to kowa ya kawo qurban, wani abu na ibada ya zo ya ajiye. Kai Habila kawo naka, kai Ƙabila kawo naka. Wanda duk Allah ya aiko aka ɗauke ƙurban ɗin da ya ajiye, to shine aka abin nan karɓar mai abin shi, ra'ayin da yake bisa gare shi da abin da yake so, to shi za a aikata. Ƙabil manomi ne, ya kawo amfanin gonar da duk gaba ɗai ba mai so, sai dai a tusuwa. Ya kawo shi ne ba Allah kurban. Shi ko Habil makiyayi ne, ya duba cikin ragunan shi wanda ya fi kowane girma, wanda in an ce zaɓi daga cikin ragunan layya shi za ka zaɓa in dai kana da damar zaɓen shi.
Sai ya kamo ya ce to shi ga wanda ya ba Allah. To sai aka ɗauki wannan ragon. Malamai suka ce shi ne wannan ragon da aka dawo da shi aka fanshi Annabi Ismail alaihi salam. Saboda haka suka ce tushen samun asalin layya kenan. To malamai na da saɓanin shi shari'o'in annabawan da suka gabata shari'o'inmu ne ko sai in sun dace da shari'o'inmu? Babu shakka sai in sun dace da shari'o'inmu a lokacin ne suke shari'o'inmu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu akan cewa eh, mu ma an sunnanta muna ko an shar'anta muna wannan ibadar. Saboda haka sai kan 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 wannan abin da Annabi Ibrahim yayi mu ma sai aka shar'anta muna, kuma a daidai watan da Annabi Ibrahim yayi wannan ibadar, a daidai ranar da yayi wannan ibadar kuma. Abinda malamai suka ambata na tarihin layya kenan. To me ake nufi da layya? Al'udhiya. Idan aka ce layya, wata ibada ce da ake yi 10 ga watan Dhulhijja, wanda ke farawa daga ƙada sallar limamin idi ya gama sallarsa. Daga wannan lokaci layyan ke farawa, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Idan rana ta faɗi 13 ga wata, shi kenan kwanukan layya sun wuce. Kuma dabba ce layya ɗin wanda za a yanke cikin waɗannan kwanukan domin ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan dabba daga cikin dabbobin ni'ima, shanu, raƙuma da shanu, tumaki da awaki. Waɗannan dabbobin da su kaɗai ne ake layya, ba a layya da wata dabba da ba cikin ɗaya daga cikin waɗannan rukuni guda uku ko kuma mu ce guda huɗu ba. Dalilin cewa layya na daga cikin shari'anmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah li rabbika domin Ubangijinka, wanhar kuma ka yi suka. Yawancin malaman tafsiri sun tayi akan cewa fasalli ɗin nan salatul eid kenan, al-adha, wanhar kuma ka soke hadaya. Saboda haka da sukan hadaya da yin layya da abu guda ne. Ibn Taymiyyah rahimahullah ya ce duk dabban da ake yankewa a Minan hadaya ce kuma layya ce. Amma duk dabban da ake yankewa 10 ga watan Zulhijja da niyyar ibada zuwa ga Allah, in ba a Minan aka yanke ba, to layya ake ce ma wannan dabban, ba a ce mata hadaya. Wanda ke nan Najeriya zai yanke dabba ran layya, to sai a ce layya, ba a cewa hadaya. Amma su da ke can Araf, wannan suka yi hajji a can Minan, duk dabbar da suka yanke ana cewa layya kuma ana cewa hadaya. Daga cikin sunna, Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daha bi kabshaini amlahaini aqranaini dhabahuma bi yadihi wa samma wa kabbar. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raguna guda biyu, amlahaini. Al-Kisa'i ya ce abin da ake nufi da amlah shine rago yankan batta mai launi biyu, ko da ya kasance daga cikinsa ko ƙirjinsa abin da ya kai fari, sannan daga ciki abin da ya wurin bindi kuma baki, ko kuma daga wurin kai baki, daga wurin bindi fari. To Ibn al-Arabi ya ce abin da ake nufi da amlah shine fari sal, babu ɗigon baki ko guda a jikinsa. Sabanin da malamai suka yi kenan dangane da amlah. To Annabi ya yi layya da waɗannan raguna guda biyu, sannan da kanshi ya yanke dabbobin, ya yanke layyan, sannan ya bismillah kuma ya kabbara. Saboda haka mustahabbi ne mai layya ya yanke da kansa in yana iya yankan, don wani bai iya daurewa ga yankan, bai da dauriya. In yana iya yanka, yanke da kansa, in bai iyawa kuma ya wakilta wani, don daidai ne, wallahu alam. Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah Cikin littafinsa Al-Mughni ya ce malamai sun ijma'i gaba ɗai akan cewa layya na daga cikin ibadar da aka shar'antawa al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan idan muka dawo wurin hukuncin layya, malamai na da saɓani guda biyu. Wasu sun tayi akan cewa layya wajiba ce, su ne malamai 'yan kaɗan. Sannan yawanci sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi. Amma duk da haka, kasancewa sunna, ba a so wanda duk ke da ikon yin layya ya kasance bai yi layyan ba, saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi layyan da kansa, to kuma shi ne aka aiko domin mu koyi da shi. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana daga cikin malaman da suka wajabta abin nan yin layya, amma yawancin malamai cewa sunna ce mai ƙarfi. Sai layya na da sharuɗa, wato dabban da za a yi layya da ita tana da sharuɗa. Dabban ta kasance, sharaɗi na farko, dabban ta kasance daga cikin dabbobin ni'ima, kamar yadda muka ce, ko dai raƙuma ko shanu ko kuma tumaki da awaki. Sannan sharaɗi na biyu, dabban ta kasance ta kai shekarun da shari'a ta ƙayyade na shekarun da za a yi layya da ita. Idan cikin rukunin raƙuma ne, sai raƙumin da ya shekara 5 shi ne za a yi layya da shi. Idan rukunin shanu ne, sai sanda ya kai shekara 2 ya shiga cikin ta uku, shi ne za a yi layya da shi. Idan kuma rukunin awaki ne, sai akuyar da ta cika shekara 1 ta shiga cikin ta biyu. Idan rukunin raguna ne, tumaki, idan rago ya wata 6 abin da ya sama, to duk yana layya. Amma an fi son wanda ya shekara zuwa sama. In ba a samu shekararre ba, to ko da ɗan wata 6 aka samu, to yana layya. To ya kasance in cikin rukunin raƙuma ne, dole ka samu wanda ya cika shekara 5 cicicip. Sa'an nan idan bai cika shekara 5 ba, to ka dai yanka raƙumi don nama, amma ba don layya ba. Sa'an nan sharaɗi na uku, wannan dabban ta kasance ba ta da ayyuba waɗanda ke hana yin layya, waɗanda ke hana a yi layya da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ayyuba guda huɗu, waɗanda duk dabban da ke da ɗaya daga cikin waɗannan ayyuban, waɗannan rashin lafiya, to dabban ba za ta yi layya ba. Rashin lafiyar farko, al'awarul bayyin, dabbar ta kasance ijiya guda gare ta, idonta guda kaɗai ke gani, guda ya abin nan ya makauce. To idan dabba tana haka nan, to ba ta layya. Sannan rashin lafiya da abbayyane, ba sai malamin abin nan likitan dabbobi kaɗai ke gane wannan rashin lafiyan ba, kowa ma ya dibi wannan dabba ya san cewa ba ta da lafiya, to ita ma ɗin ba ta layya. Sannan sharaɗi na uku shine gurmunta. Idan dabba na gurmunta, kowa ba sai an maka dibi sannan za a ga gurmuntan ba, kowa ganta ya san cewa ga dabba gurgunta take yi, to ita ma wannan dabba ba ta layya. Sai na huɗu daga cikin waɗannan rashin lafiya shine busassar dabba, wadda ta bushe, ba ta da mai, ba ta da armashi, ko kyan gani ba ta da, to ita ma wannan dabban ba ta layya. To waɗannan ayyuba guda huɗu su ne Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Saboda haka malamai sai suka kasa waɗannan rashin lafiya zuwa gida uku: waɗanga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da waɗanda suke daidai da su, gida guda kenan. Sannan akwai rashin lafiyan da suka fi muni fiye da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, su ma gidansu daban. Idan an ce mai ido guda ba ta layya, idonta guda kaɗai ke gani amma guda bai gani, ba ta layya, to wadda duk gaba ɗaya idanunta bin ba su gani fa, makauniya ɗif, Kaga aibinta ya fi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, to ita ma ɗin ba ta layya. Sannan kashi na uku shine aibin da bai, rashin lahiyar da bai kai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba. To ita wannan dabban tana layya, amma makruhi ne yin layya da ita idan akwai dabban da ba ta da irin wannan rashin lahiya. In kuwa duk gaba ɗaya dabbobin haka suke, to maganar karhanci babu. Don ya kasance ga wadda ba ta da aibin ne, za a ce to ga makaruhi ya ce, to babu, ita kaɗai ce. Saboda haka ya zama tilas kenan shi mai layyan yadda ita bai da zaɓi, to babu karhanci a wannan lokacin. Saboda haka duk lokacin da mutum zai sai dabban layya, to ya ƙwanƙwance shekarun dabban, sannan ba ta da wata rashin lafiya da ke hana a yi layya da ita, ko ba ta da aibin da ke hana, da ke sa ma ya zama makaruhi ne a yi layya da ita. Don an ce makaruhi, ladan layyan kan fa za a rage, amma dai dabba ta yi layyan, sai dai in lada 100 Allah subhanahu wataala zai baka, to an rage 10, ya koma lada 90. Kuma ba za ka ji daɗin an ce maka an rage maka ladan ibadarka ba. To saboda haka in akwai, sai ka zaɓi wadda ba ta da wata abin nan, wani aibi. To daga cikin abin nan sharaɗi na huɗu, mu ambaci sharuɗa guda uku da suka gabata: ta kasance cikin dabbobin ni'ima, dabbobin gida, ta kasance shekarunta sun kai, sannan ba ta da rashin lafiyar da ka hana a yi layya da ita. Sharaɗi na huɗu, wannan dabban ta kasance mallakar shi wanda zai yi layyance, shi ke da dabbarsa, ba satowa ya ba, ba ƙwace ya yi ba, shi ke da abinsa, shi zai yi layya da ita. To sa'an nan sharaɗi na biyar, ya kasance babu haƙƙin wani a rataye ga wannan dabbar. Kina yiwuwa ya ba da jingina, jingina dabban tana abin nan jingina, ya ranci kuɗi, wannan dabbar tashi ce, amma ya bayar jingina, ya ranci kuɗi, kenan haƙƙin wani kenan ya ratayu akan wannan dabban. To irin wannan dabba ba za ta yi layya ba. Zai samu kuɗin mutane ya ba su ya anso dabbar shi, ko ko a'a, dabbar za ta waye gari ita ce madadin kuɗin da ya aranta. Don sharaɗi ne duk jingina da za ka bayar, abin da za ka bayar jingina, abin da yana iya ya biya kuɗin da ka ansa daga mutane. Saboda haka idan kuɗin ba su hito ba, a ƙarshe wannan abin kenan za a sayar, a ɗebi kuɗin da ka ranta, a baka abin da ya rage. To saboda haka irin wannan dabba da ke jingina ba a yin layya da ita. Sannan sharaɗi na shida, ya kasance an yi layyan a cikin lokacin da shari'a ta ƙayyade na yin layya, shi ne ranar 10 ga wata, ko 10 ga watan ma bayan limamin idi ya gama sallah. Daga wannan lokaci ne ake fara yanka layya. Amma duk wanda ya yanka dabbarsa 9 ga watan Zulhijja, to ba layya ya yi ba. Wanda ya yanka 10 ga wata tun ba a hau idi ba, to ba layya ya yi ba. Wanda ya yanka liman na bisa mimbari, na bisa wurin sallah, yana sallah, to ba layya ya yi ba, ya dai yanka dabba. Sun ci nama dai kawai. Saboda haka sai in liman ya kammala sallah, ya yi yanka, in ya yi yanka haka nan shine mustahabbi, a bari sai liman ya yi yanka tukunna. Dalilin da ya sa liman ke tafiya, ake tafiya da dabban layyan liman a idi kenan, don da gama sallah ya zan liman shine wanda ya fara yin yanka kafin sauran mamu. Amma ko da liman bai yanka ba, an dai kammala sallar idi, to kana da daman ka yi yanka layyanka, musamman ma idan an ce liman bai da dabban da zai yi layya, to kaga ba sai an jira ba, da gama sallah kowa sai ta yankan abin nan dabbansa. Waɗannan su ne sharuɗa guda shida da malamai suka sanya ga dabbar da za a yi layya da ita, a kiyaye waɗannan sharuɗa: ta kasance cikin dabbobin ni'ima, kuma kasance ta cika shekarun da ake da buƙata da su ga layya, sa'an nan ya kasance ba ta da aibi wanda zai hana a ce za ta yi layya, sannan ta zamo Mallakar shi mai layyan. Sannan babu wani haƙƙin wani mutum da ya rataya akan layyan, akan wannan dabba. Sannan kuma an yanka dabban a lokacin da shari'a ta ce a yanka dabban. Sharuɗa guda shida kenan. Da kammala sallah 10 ga watan nan, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, an rana ta faɗi shi kenan. Sai dai tunatarwa a nan, mazhabar Malikiya na tafiya akan cewa 13 ga wata bai cikin kwanukan layya. Haka nan mazhabar Malikiya ta tafi a kai. Saboda haka wurin Malikiya 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, kwanukan layya kenan a mazhabar Malikiya. Amma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyamu tashriqin ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Sannan kuma layya ɗin, kamar yadda malamai suka ce, koyi ne da mahajjata. Idan koyi ne da mahajjata, to shi wanda ke wurin hajji har 13 ga watan nan yana da damar yin hadaya, sai in rana ta faɗi. Sa'an nan ne lokaci an gama zaman Mina. To wanda kake koyi da shi, idan shi yana da damar yin ibadar, to balle kai da ke koyi da shi a ce kai baka da damar yin wannan ibadar, kai an tauye ma lokaci kenan, an tauye ma haƙƙi. Saɓani ne na malamai. Saboda haka har 13 ga wata, sai rana ta faɗi an gama zaman Mina, sannan ne kwanukan layya suka wuce. Sa'an nan game da jinkirta yin layya, jinkirta yin layya har kwanukan layya su wuce, har 13 ga wata duk gaba ɗaya sun wuce, kai ba ka yi layya ba. Me ya hana ka yin layya? Uzuri, ɓacewan dabban layya. Ko kuma malamai suka ce wani an sai dabban layya, an wakilta shi ya yanke lokacin layya, mai dabban ga ya ta aikin hajji, shi ya mance kamar ma an wakilta shi ga wata dabba ta layya, tunda shi bai da dabban layya, wakilta shi an kai. Saboda haka sai ya mance shaf kamar cewa an wakilta shi, har kwanukan layyan suka wuce. To yaya za a yi? Za a yanka wannan dabbar? In aka yanka ta, a matsayin layya take ko a matsayin me take? Malamai suka ce za a yanka ta kuma a matsayin layya take, don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya salata aw nama anha falyusalliha idza zakaraha fa innahu waqtuha. Duk wanda ya mance da wata sallah ko ya bacci bai sallan ba har lokacin sallah ya wuce, to ya sallace ta lokacin da ya tuna ta, kuma lokacin ta kenan wannan lokacin da ya tuna ta, ba ta da wannan lokaci face sai wannan. Saboda haka sai malamai suka kiyasin mantuwan sallah da mantuwan dabban layya ko kuma bacewan dabban layya da mutum bai da iko, duk dai rashin iko ne. Mai mantuwa rashin iko ne yasa har ya mance, sannan wadda dabba shi ta bace, rashin ganin dabban ya hana shi yanke dabban. Saboda haka duk sanda aka ga dabban sai a yanke ta da niyyar layya, kuma Allah ya karɓi wannan layya. Sai cikin dabbobin layya, wace dabba ce ta fi falala da kuma lada? Malamai sun ta yi saɓani akan biyu, saɓani biyu. Wasu su ce raguna sun fi daraja, sannan awaki, sannan shanu, sannan raƙuma. Mazhabar Malikiya kenan. Saboda haka daga ƙasa ƙanana aka fara zuwa sama. Wurin tumaki da awaki ne sai aka fifita tumaki akan awaki a mazhabar Malikiya kenan. Saboda me? Suka ce to ai ko Annabi Ismail ba da rago ne aka fanshe shi ba? To inda akwai wata dabbar da ta fi rago, to da da wannan dabba ce za a fanshi Annabi Ismail. Dalilinsa na farko kenan. Muka ce to wannan ai ba shari'ar mu ce ba. Waɗanda suka ce ba rago an mafifici ba, suka ce to wannan ba shari'ar mu bace. Na biyu suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ga hadisin Anas da Bukhari da Muslim suka ruwaito, da rago ne da raguna ne ya layya, kuma wannan kan ya inganta. Saboda haka saɓani malamai biyu kenan, wasu ce raƙuma suka fi daraja, sannan shanu, sannan tumaki da awaki.
Menene dalili? Suka ce dalili hadisin yawmul juma'a, inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wa man raha fi sa'atil ula fa ka'annama qarraba badana. Duk wanda ya sammako ya je juma'a, masallacin juma'a tun sa'a farko, to za a ba shi ladan jiran liman, ladan da ta yi yawan wanda ya sadaka da taguwa. Awa 5 za a sa gaba kahin liman ya hito, ana awa 5. To wani lokaci limamin kuke shigowa ya hau mimbari don huɗuba? Idan an ce ƙarfe 1 yake shigowa don huɗuba, to a koma baya, daga 12 zuwa 1 awa 1 kenan, daga 11 zuwa 12 awa 2 kenan, daga 10 zuwa 11 awa 3 kenan, daga 9 zuwa 10 awa 4 kenan, daga 8 zuwa 9 awa 5 kenan. To wanda ya je juma'a tun daga ƙarfe 8 yana cikin masallacin har ƙarfe 1 tukun liman ya shigo, to an ba shi ladar wanda ya sadaka da taguwa. Daga nan har kai ƙarfe 9. Daga ƙarfe 9 wanda ya shigo shi ko an ba shi ladan wanda ya sadaka da sa. Daga nan a kora har kai ƙarfe 10. Da ƙarfe 10 wanda ya shigo an ba shi ladan wanda ya sadaka da rago. Daga nan har kai 11. Daga 11 wanda ya shigo an ba shi ladan wanda ya sadaka da kaza. Daga nan har kai 12. Daga 12 wanda ya shigo a sannan har zuwa ƙarfe 1 an ba shi ladan wanda ya sadaka da ƙwai. Daga nan da liman ya shigo, shi kenan mala'iku sun rufe littafin rubuta bonus na masu jiran liman, to liman ɗin ya riga ya iso. Saboda haka wanda ya zo daga baya shi bai da bonus komi, ya dai zo ya samu sallah. To suka ce ibada ce guda, shine jiran liman, amma tun da wane ya riga, to ba a kwatanta shi da wane, ladarsu za ta bambanta. To haka ma layya ɗin, suka ce ibada ce guda, tun da wane ya sai dabbar da ta hi girma, kowace dabba girma, to shi ko ba a kwatanta shi da wadda ta ya sai dabbar da ke ƙasa gare ta, tun da duk ibada ce guda za a yi kuma Allah za a ba. Dalilin da suka dogara da shi kenan. Sa'an nan ittifaƙan ne, duk haɗin kan bakin malamai ne wurin hadaya, raƙumi shi ne kan gaba, sannan shanu, sannan tumaki da awaki. To idan haka nan ne, hadaya kuma shaƙiƙiyar layya ce. Dalilin da ke sa a yi hadaya, ko dalilin da ake kafa hujja da shi wurin hadaya, wannan dalili na ake kafa hujja da shi wurin layya. Saboda haka suka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ragunan da ya yanke zaɓinsa ne, ba dole ne mutum ya layya da raƙumi ba ko ya layya da shanu ba, zaɓinsa ne kawai ya sa ya yanke raguna ya layya da su. Ba a ce in ka yanke raguna layyar ba ta yi ba, ta yi, amma dai ga wadda ta yi. Mu duba wurin aikin hajji, suka ce tamattu'i ya fi daraja, amma kirani Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tamattu'i ba, amma ya umarci al'ummarsa waɗanda ke tare da shi cewa su yi tamattu'i. To saboda menene bai tamattu'in ba, shi sai tsaya ga kirani, cewa ya zo da hadaya, tunda ya zo da hadaya shi kenan, shi wanda Allah ya zaɓan mai kenan ba zai koma ga tamattu'i ba. To amma tamattu'i ɗin umarni ne, umarni kuma ana gabatarwa akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Dalilansu kenan na fifita raƙuma akan shanu. Sannan idan an zo cikin waɗannan rukunan kuma, in raƙuma, in shanu, in tumakin, waɗanda suka fi armashi, mai girma, mai mai, wanda kai don kanka in an ce zaɓa shi za ka zaɓa, to wannan kuma ya fi daraja bisa ga wanda zai kamo ga dabba ga ta nan dai babu yabo babu fallasa. To wanda ya kamo wanda abin yabo, to lalle shi ne ke ya fi daraja. To saboda haka Allah za ka ba, kuma mafificin abu kake nema a wurin Allah shine aljanna. To saboda haka ka ba shi abin da kai kuwa Shine mafifici gare ka. To akwai ayyuba waɗanda suke makaruhi ne, malamai suka ambata suna da yawa. Shi yasa a taƙaice suka ce duk rashin lahiyan da bata kai waɗanda Annabi ya ambata ba guda hudun nan, to dabban na layya, amma dai makaruhi ne. Kamar dabban da za a yanke ma kunne da gaba ko da baya, ko a yanke daga tsinin, ko a huda kunninta, ko a ɗan yanke bindinta kaɗan, ko kuma wasu me suke yankewa ma, ko ya zan ƙahonta ya ɗan kare. To waɗannan duk suna layya, amma dai makaruhi ne yin layya da su, da sauran ayyukan da ba su kai waɗancan da muka ambata ba. Wani abin lura shine kuma wane ne ko su wane ne dabban layya guda za ta isan musu? Malamai sun tattauna akan wannan matsalar. Wanda zai yanke dabba guda shi kaɗai, in raƙumi ne to shi ya fi, in sa ne tukunna, tukunna tumaki da awaki. Amma idan musharaka mutane za su yi, mutum biyu na iya haɗa kuɗi su sai raƙumi, haka nan ko su sai sa, haka mutum uku, haka mutum huɗu, haka mutum biyar, haka mutum shida, haka mutum bakwai, iyakansu kenan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir, ya ce mun soke a ranar yaƙin Hudaybiya abin nan raƙumi ga mutane bakwai, sa kuma ga mutane bakwai. Saboda haka in haɗa kuɗi za a yi, ana iya haɗa kuɗi a sai kuma su yi layya, duk gaba ɗaya su bakwai ɗin ga layyansu ta yi. Amma wanda ya yanka rago guda shi kaɗai ya hi ku lada. Wanda ya yanka akuya shi kaɗai ya hi ku biyu da kuka yanka sa ko da kuka yanka raƙumi lada. Domin shi shi kaɗai ne ya saya rai guda ya yanka ya ba Allah, in rago in akuya. Ku ko ku biyu kuka taru kuka sai rai guda, in sa in raƙumi, kuka yanka kuka ba Allah, kuma duk rai rai ne. Saboda haka wanda ya ba Allah rai ɗai shi kaɗai ya yi lada bisa ga wanda ku biyu kuka ba Allah rai guda, amma dai duk layyarku ta yi. Sannan dabba guda, in rago ne, in akuya, in sa, in raƙumi, na isan magidanci da shi da iyalin gidansa duka, ya zama dabba guda gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da shi da iyalin gidansa da al'ummansa duka gaba ɗaya. Ya ce, "Bismillah, Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bayan ya ce bismillah ya yanka dabban, ya ce, "Allah ka karɓan Muhammad layyar ga tashi, da kuma iyalin Muhammadu, da kuma al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Saboda haka dabba guda kenan, da shi da iyalin gidansa da duk al'ummansa duk gaba ɗaya sun shiga ciki kuma sun samu ladan layya, an ba kowa ladan layya. Saboda haka niyyar da ake kenan wurin yankan dabban. Bayan ka ce bismillah Allahu akbar, ka yanka dabban, Allahumma hadhihi dhahiyati ana wa ahli, ko ana wa ahli baiti. Ya Allah, wannan ita ce layyata da ni da iyalin gidana duka. Allah ya san iyalin gidanka, kuma zai ba kowannensu ladarsa. Ana wa mamaci layya ko ba a yi mai? Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya kawo wannan maganar akan cewa mamaci shi kadai ba a san dabba a yi layya a ce Allah kai ladan ga mamaci wani, sai dai za a haɗa shi da wanda an raye. Kai da za ka yi layyan, da kai da wanda yake da shi mamacin, ku ne ke da wannan layyan. Saboda haka shi mamacin an yi attaching ɗin shi ga kai da ke raye, duk sai ku samu ladan gaba ɗaya. Amma shi mamaci shi kaɗai ba a yanka mai dabban layya shi kaɗai. Wallahu a'lam. Sannan akwai lokacin da ayyana dabba Kafin a ce layya ta wajaba akan dabba kaza, to akwai abubuwan da ke faruwa. Na ɗaya, sayan dabba da niyyar layya, aiki kenan ka yi. Ka tashi ka je kasuwa ka ce za ni sayo dabban layya, ka taho ka zaɓa ka sayo ka kawo, to layya ta wajaba akan wannan dabbar. Ko kuma baka ayyana dabban da za ka layya da ita ba, kana da gargin tumaki ko shanu ko raƙuma, ranar layya sai ka kamo guda ka zo ka kwantas ka yanke da niyyar layya, to hukunce-hukuncen layya sun hauta. Ko kuma magana ka yi cewa ga dabba kaza na keɓe ta domin layya, hukunce-hukuncen layya sun hau bisa gare ta, layya ta wajaba da wannan dabbar. To idan layya ta wajaba akan dabba, akwai hukunce-hukunce da ake la'akari da su akan wannan dabbar. Abu na farko shine ba ka da damar sai da wannan dabbar, sai in ka ga cewa ta yi ƙarama ce za ka sauka hurhura wadda ta ɗara ta, amma dai ta layya ta wajaba a kanta. Ba ka da damar yin kyauta da ita, ba ka da damar yin sadaka da ita, layya ta wajaba a kanta. Sannan abu na biyu, wanda ya keɓe dabba zai layya da ita, sai shi mai dabban bai kai ranar layyan ba ya rasu. To ita wannan dabba dai layya ta wajaba a kanta, kuma barinta za a yi ba ta cikin gado har ranar layya a yanke ta a matsayin layya, tunda layyar ta wajaba a kanta kamin mutuwar shi mai layyar. Hukunci na uku shine layyar dabba za ta kamu da wata rashin lafiya, wani aibi ya samu rashin lafiya, ya samu dabbar. To ana la'akari wani irin aibi ne ya shahi wannan dabbar, sakaci ne da ganganci daga shi mai dabban, ko ko a'a ba sakacinsa ba ne, ba gangancinsa ba ne. Idan sakaci ne da ganganci daga gare shi, to dole ne ya hurhura wata dabban madadinta. Idan har abin da ya faru da dabban, dabban ba za ta yi layya ba kuma, to ya zama wajibi ya sayar ma rundawa, ya cika kuɗi ya so wata madadinta. Amma ba kawai shi ke na ce layya ta faɗi gare shi ba. Idan ya kasance ba sakaci ne daga gare shi ba, to wannan shi kenan, in yana da, to ya so wata layyan ya yi, in kuma bai da, shi kenan Allah ya karɓi wannan layyat. To haka nan abin ke faruwa kuma idan ya kasance dabba ta ɓace, yana yiwa ya zamo sakaci ne daga gare shi, bai ɗaukan ma dabban ƙwararren tsaro ba, sai ya kasance dabba ta tahiyar ta ɓace. To in haka nan ne dole sai ya so wata madadinta. Idan ba a ganta ba har ranar layyat, yana iya jinkiri har sai an kai 13 ga wata, ƙarshen yinin layya kenan. In bai ganta ba, to ya so wata ya zo ya layya da ita. Sannan daga baya in an ganta kuma, dole ya yanke ta a matsayin layya, tun da layya ta wajaba a kanta. Amma idan ya kasance ba ganganci ne daga gare shi ba, ‘yan ta'adda suka ta'addanci suka shigo gida suka sace dabban, ba ta'addanci shi ba, sakaci ne daga gare shi ba, to wannan babu komai. In yana da wani, yana da kuɗi ya so wata, in bai da kuma, to shi kenan layya ta faɗi a kansa. To sa'an nan abu na ƙarshe da za mu yi magana a kai, da yake lokaci ya ƙure, shi ne dangane da yadda ake raba naman layya. Kamar yadda malamai suka ambata, mustahabbi ne dabban layya, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Fa'iza wajabat junubuha, fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir." Idan kuka soke raƙumma in ta faɗi, to ku ci naman kuma ku ciyar da talakawa.
Wa at'imul qani' wal mu'tar, a ciyar da mai alqani', mai wadan zuci wanda bai roƙo, wal mu'tar, da kuma ɗan raraka wanda ke zuwa gaishe ku da aiki, in Allah shi amsan muna. Bai ce a'a ba nama ya to roƙo ba, gaishe ku na yake yi. To ɗan raraka to shi ma a yan mai. Da alqani' wanda shi ko hitowa gida bai yi, ya zamansa gida, in Allah ya cishe shi a kawo mai, to shi ma ɗin a ɗiba ‘yan mai. Malamai suka ce mustahabbi ne a kasa nama gida uku, kai da iyalinka kashi ɗaya, makota da ‘yan uwa kyautan kashi ɗaya, sannan ka yi sadaka kashi ɗaya ga waɗanda babu wata sanayya tsakaninku da su. Amma in ka canye naman duka, layyaka ta yi, in kuma ka yi sadaka da duka, layyaka ta yi. Wannan shine mustahab. Akwai wata shekara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fidda doka cewa kada wanda ya bari naman layyarsa ta yi kwana 3 a gidansa. A lokacin da 'yan gudun hijira mabukata suka tururuwa suka shigo cikin garin Madina, sai sa wannan dokan. Kuma sahabbai da dokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da abin da ya fi ƙarfinsu. Saboda haka wannan shekarar shi kenan. To saboda haka bayan wannan larurar ta kau, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dage wannan dokan. Aka samu annasikh wal mansukh. Yace kulu wa at'imu wa tasaddaqu, ku ci ku ciyar kuma ku yi sadaka, waddakhiru kuma ku ajiye duk lokacin ma da kuka ga dama. Saboda haka malamai suka ce idan musulmi suka shiga cikin irin wannan yanayin, to sarkin musulmi na iya ba da irin wannan dokan, kamar irin halin da muke ciki yanzu. Ga 'yan gudun hijira lungu da saƙo a ko'ina, ba ma lungu ba, bisa tituna ma ga suna. In ma habba a ce kan wanda naman layyarsa ta wuce kwana 3 ba, to a dai kwaɗaitar da mutane na ba 'yan gudun hijiran nan naman layya, su ma su aza tukunya su soya naman layya su ci naman, a ɗaya bai musu wannan damuwar da ke tare da su na koro su da aka yi gidajensu, koro su da aka yi garuruwansu, kashe mazajensu da aka yi, kashe ubanninsu da aka yi da sauransu. Sai a ɗan ɗebe musu damuwa. Amma idan ya kasance ɗan tsinke guda za a ɗauki a jefa musu cikin kwargo, shikenan sun ɗauka sun kaɗa baki sun canye, su koma gida su yi tagumi. Da wannan lokaci ba san lokacin da za su ɓarke da kuka ba. Ina ‘yan uwantakan musulunci? Saboda haka mu yi ƙoƙari waɗannan bayan Allah a ba su nama su ma su layya. In ma har ba ɗauki rago an ba su ko a yanke sa saboda sunansu a raba musu ba, to a ‘yan musu nama. Yanzu 'yan Turkiyya mun yi sallah da su masallacin Abi Huraira, abin da ya kawo su kenan, a yi layya a ba mabukata da kuma marayu. Su su ɗebi kuɗin ƙasansu a zo nan Najeriya inda aka sa akwai mabukata, a haɗa kai da gwamnati, ita ma ta ba da wasu dabbobin da za ta bayar, in ya so a haɗa a wa marayu layya da kuma mabukata. Wanda ya zo na makaranta Amirul Mu'minina da ke nan abin da Old Airport Offa Road, zai ga shanun da annan wurin duk gaba ɗaya saboda su aka ajiye waɗannan shanu. Duk ƙaramin ƙananan hukumomi gaba ɗaya duk sai an bi da naman nan, kowace gunduma sai an yanka marayu da mabukata sa a wannan wurin. To wannan abu ne mai kyau da ya kamata masu hannu da shuni su kama, ba sai gwamnati ta shiga hallungunku ba. In kana da iko ka yanka saboda marayun da ke nan, wata ran kai ma 'ya'yanka suka zama marayu sai su samu masu tallafa musu. Sannan matasa a yi ƙoƙari a layya. Ce ban da mata, wa zan wa layya? Ba matarka za ka wa layya ba, Allah za ka yi, kanka za ka wa, kuma don Allah za ka yi. Da mai mata da marar mata duk ladansu guda daga layya a wurin Allah. Babu ruwan Allah, la yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Ba a kwasan nama a kai ma Allah, ba a kai ma naman jini. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Niyyar da kuka yi wurin yankan dabban layyan nan, abinda za a kai ma Allah kenan a nuna mai. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka zamo cikin jerin waɗanda za a kai sunayensu a wurin Allah, gashi sun yi layya a bana. Kana da kaddarorin da ka sin layya, Kana da wayar da ta 200,000, 300, ɗari nawa. Kana da mashin roba roba da kake hawa kusan miliyan 1. Tau, kana da tufafi cikin akwati jingim wanda watakila set biyu ko uku na iya maka layya. Kana da takalman ji da haɗi wanda watakila set guda na sai maka bunsurun layya. To me zai hana ka yin layya? Ka sai da wayan nan ta 300,000, ka sai ‘yan ƙarama 100,000, ɗauki 200 ka yi layya. Ka gani kamin shekara ta kewayo irin alherin da Allah zai koro ma, irin bukatocinka da Allah zai biya maka. Don me? Don ka karɓa kiran da ya yi. Shi ma an ka kira sai ya karɓan ma, sai ya karɓa. Amma kai kana wa Allah rowa ka ce shi Allah shi baka. Ai wannan dabaran birdau kake yi. To saboda haka matasa a yi ƙoƙari a yi layya. Haka ma matan aure da ma waɗanda ba matan auren ba, duk wanda ke da iko to a yi ƙoƙari a layya. Kakki ce mijinki ya yi shi kenan ke baki yi. Ke ma ki yi, ki shiga cikin jerin waɗanda za a je da sunansu, ke ma ɗin ke yi layya. Ba ki zama cikin attachment ba. Wataƙila cikin attachment ɗin a yi omission ɗin sunanki, ba ki sani ba. Amma in kina cikin list na ƙwarai, to ba wanda zai omission ɗinki. Saboda haka mata aure a yi ƙoƙari a layya, haka ma matasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu ga ranar layyan lafiya, kuma ya ba mu ikon yin layyan, kuma idan muka layya ba mu ikon raba nama yadda ake so, yadda shari'a ke so, sannan kuma ba mu ikon cin naman mu ma cikin kwanciyar hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa da inda duk musulmi suke a faɗin duniya baki ɗaya. Mahajjatanmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su yi hajji cikin aminci da kwanciyar hankali. Idan sun tashi dawowa, Allah ya kawo su gida lafiya kuma su isko mu lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan. Mun saurari muhadara bakandamiya game da abin da ya shafi layya. Malam Idris, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi. A gurguje zan ɗan kawo a taƙaice da misali kamar da yawan da mun riƙe da farko ya yi mukaddima. Abu na biyu da ya kawo shi ne ma'anar layya, da ake nufi da layya. Ya ce wata ibada ce da ake ranar 10 ga wata, wacce ake yi bayan sallar liman, bayan liman ya kammala sallah, da dabba da ake yankawa. Ya kama da dalilin ta shine faɗin Allah, "Fasalli li rabbika wanhar." Ce malaman tafsiri sun ce ana nufin sallar idi, kuma kai sallar idi kai yanka. Yace hukuncin ta sunna ce karfafaffa, wannan ga kaulin mafi yawan malamai. Ce Malam Ibnu Taymiyyah, Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, ya ce wajiba ce. Ya kama mana sharuɗan yin layya guda shida. Na farko, ta kasance daga cikin dabbobin ni'ima. Abin da ake nufi da dabbobin ni'ima su ne jinsin raƙuma da jinsin shanu da jinsin tumaki da awaki. An gane ko? Jinsin tumaki da awaki. Wannan shine sharaɗi na ɗaya. A ƙarƙashin wannan sharaɗin zan yi tsokaci na cewa da mutanen mu ke yi saniya da raƙumi ba sa layya. Da yawa za ka ji an ce ai saniya da raƙumi na ƙarin nama ne, abin da ke layya shine rago. Kun ga yanzu mun ji cewa bahimatul an'amin nan duka suna layya. Kana iya yin layyanka ga raƙumi shi kaɗai ko baka haɗa da rago ba. Kana iya yin layyanka da saniya ita kaɗai ko baka haɗa da rago ba. Rago zamansa daban, saniya zamanta daban. Nan gaba cikin bayanin da ya kama na taƙaice za mu ji ya kama na bambancin wanne ne fi falala. In mun zo za mu yi sharaɗi na biyu bayan zamantowa ta bahimatul an'am, ta kai shekarun da ake nema, shine a dan jinsin awaki da tumaki su zamana sun shekara 1. Wannan shine abin da ake nema, an fi so. Amma ga rago shi na ka samu ɗan wata 6 yana wadatarwa. Rago ne, jinsin rago ne aka yi daka yi layya da ragon wata 6, amma jinsin bunsuru ko akuya dole sai ya kai shekara. A gefen shanu shekara 2, a gefen raƙuma shekara 5. Sai ya kawo mana daga cikin sharaɗi na uku shine kuɓuta daga cikin shara daga aibi. Ya zama na abin da za ka yanka ya kuɓuta daga aibi. Ya kawo mana wasu aibuka guda huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na farko shine kar dabba ta zama mai ido ɗaya. Na biyu, kar ta zama mai mara lafiya wacce da an ganta an ga mara lafiya. Haka nan kar ta zama gurguwa wacce da an ganta an ga gurguwar dabba. Haka nan kar ta zama busasshiyar dabba wacce ba ta da ɓargo, ba ta da mai. Waɗannan su ne sharuɗa huɗu. Duk dabbar da ke da wannan sharaɗi gaba ɗaya malamai sai tufaki ba ta layya. Ya ce amma wanda ke da haka nan wacce take da kwatankwacin wannan ko wanda yake ma ya fi wannan muni. Tunda an ce mai ido ɗaya, kaga mai makauniya gaba ɗaya kaga ta fi muni.
Idan mai ido ɗaya ba ta yi layya ba, to min babu aula makauniya. Idan gurguwa ba ta yi layya ba, min babu aula wacce take da karyayyar kafa ko wacce ba ta da kafafu. Sai abu na gaba ya ce kuma aibin da ba su kai wannan ba, duk wani aibi kamar yankewar kunne ko karyewar kashi a ƙaho da sauransu, duk waɗannan suna layya amma bisa ga karhanci. Sai sharaɗi na huɗu ya ce zama da mulkin ka ne, ba mulkin wani ba ne, kuma ya zama na ba ta ta'allaka da mulkin wani ba, ma'ana babu jingina a kanta. Haka nan kuma ya zama na an yanka a lokacin da aka ce a yanka, shine bayan sallah. Duk wanda ya yanka kafin sallah ya ci balangu. Haka nan kuma sallah yankan nan ana yi bayan daga ranar sallah 11, 12 har 13. Duk da ya ce a mazhabin mu ta Malikiya suna ganin cewa ba a yanka ranar 13, ya ce amma abin da ya fi muhimmanci, shi abin da ya fi inganci shine cewa wannan yankan ya halatta. Sai in bayan 13 ba kai yanka ba har 13 ta wuce, ya ce to wannan malamai sun ce idan ya zama da cewa abin da baka yanka ba ɗin nan ka yi ne bisa ga uzuri, mai uzuri ya sa ka sayi dabba za ka yanka sai ta ɓace, sai bata dawo ba sai bayan kwana 13 sun wuce, kaga lokacin ya wuce. Ya ce to a nan malamai sun yarda za ka iya yankan ka saboda uzuri ne, ko da bayan 13 ne. Amma an sakaci ne gare ka, to nan baka da uzurin, baka da sararin ka yi wannan yankan. Sai ya kama mana bambancin wanne ne yafi aka fi so a yi layya da shi, rago ne, jinsin rago ya fi falala ko jinsin raƙuma. Ya ce a mazhabar Malikiya rago, sannan akuya, sannan sa, sannan raƙumi. Ya ce a wasu mazhabobin kuma suna la'akari da raƙumi, sannan sa, sannan rago, sannan akuya. Ya ce to wannan saɓani ne na mazhabobi, amma malam kowanne suna da dalilinsu. Waɗancan dalilin sun ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da rago ya layya, sannan kuma Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da za a bashi fansa, wanda wannan fansa shine asalin layya, rago aka kawo masa ba raƙumi ba. Ya ce to amma wannan akwai dalili na hadaya, cewa a hadaya raƙumi ya fi wannan bittifaƙin malamai. To da haka malam ya rinjayar da cewa gefen raƙumi shine abin da ya fi aka fi so a yi da shi. Ya ce sai ayyububuka, wani mun riga mun faɗa ayyububuka. Ya ce abin layya guda kamar rago ya wadaci magidanci da iyalan gidansa gaba ɗaya. In ya yanka zai ce wannan ni da iyalan gidana gaba ɗaya. Haka nan ya ce ana yin tarayya ga saniya ko raƙumi, amma ba a tarayya ga rago ko bunsuru. Ana yin tarayya mutum biyu har uku, huɗu har bakwai sukan iya tarayya su yanka raƙumi guda ko saniya guda ta wadatar musu. Ya ce to amma fa ko a hakan wanda ya yanka abu guda rai guda ya fi wanda ya yanka rago guda ya fi ku da kuka haɗu, ko da ku biyu ne kuka sayi saniya, ya zama na kuɗin da kowannen ku ya kawo ya fi kuɗin rago. To duk da haka in dai haɗaka kuka yi, to wanda ya yanka rago shi kaɗai ya ce ya fi ku idan haɗaka kuka yi. Sai kawo matsalar layya ga mamaci. Ya ce Malam Ibn Usaimin ya ce ba a yin layya ga mamaci shi kaɗai, ka keɓe mamaci ka ce ga layya ga mamaci, ya ce wannan ba a yi. To amma ga layyar ka kai lokacin da kake yin layya, ka ce wannan layya gare ni ni kaina da iyalaina, sai ka ce da iyayena da suka rasu, duk kana iya sa su. Ibn Usaimin ya ce kana iya sa su a ciki, amma ka keɓance abin layya don wani mamaci na musamman, ya ce to wannan ba a yi. Sai abu na gaba shine ya ce idan ka ayyana abin layya, ka keɓe ragonka ka ce wannan rago na layya ne, ka keɓe shi, ya ce to wannan ragon ya riga hukuncin layya ya hau kansa. Ma'anar hawar hukuncin layya a kansa, ba a kyautar da shi, ba a sadakar da shi, haka nan ba a sai da shi, sai dai in da nufin za a sai wanda ya fi shi, amma in ba haka ba ba a yi. Haka nan ba a gadansa, ko mutuwa mamacin ya yi, to wannan abincin da ya riga ya ayyana shi, to ya riga ya zama na layya. Amma in bai ayyana ba, ya ce in sallah ta zo sai in ɗauka cikin dabbobi na in yi layya, to kaga nan bai ayyana ba, wannan duk abin da ya kamata a ciki ana iya yi, ana yankawa, ana sadakarwa, ana wannan, ana gadansa, ana komai. Sai ya ce idan aka samu aibi ga labbar yalla, bayan ta riga ka keɓance ta za ka yi layya da ita, daga baya sai aka samu matsala, sai aka samu ta zo ta samu matsala, ko ta karye ko ta zama dai ba za ta iya layya ba. To a nan malamai suka ce idan ya zama na cewa sakaci ne da gare ka, to dole sai ka biya, sai ka kawo badili.
Amma idan ba sakaci ba ne da gare ka, ka iya ƙoƙarin ka, ka tsare ta, duk abin da ya kamata ka yi kai, daga ba Allah ya kawo wannan illa, to wannan la ba sa kare ka. Wannan taƙaice abin da malai ya kawo mana su bisa ga wannan muhadara gagaruma da sauran abubuwa da dama da ban kawo su ba, tunda kun san wannan takaitawa ne. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji. Muna roƙon Allah ta'ala ya isar da rayuwarmu zuwa ga wannan sallah ta layya, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu tsare waɗannan abubuwan da muka ji. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Kwamitin masallaci ƙarƙashin jagorancin Honorable Bello Aliyu Gwaranyo da suka shirya mana wannan muhadara kuma suka ɗau ɗawainiyarta, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi da ɗawainiya da suke ga wannan masallaci. Allah ta'ala ya ƙara musu jagora, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya sa musu a mizanin lada. Haka nan kuma da kuka hallara, wanda hallarar ku ya taimaka gurin gudanar da wannan muhadara, muna fata Allah ya sa muku haka a cikin aikin ku, a mizanin ku na lada. Sannan gagarumi Malam Idris da ya ba da lokacin shi ya wannan bincike, ya tattaro mana kuma ya gabatar mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka nan masu ɗaukan hoto, wanda ta hanyar su wannan sako yake isa ga waɗanda ba samu zuwa nan ba, su ma muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu shi a cikin aikin su na alkhairi na gurin isar da alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa a yi wannan sallah lafiya, Allah ya nuna mana ita lafiya, ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.